Yan uwa, ba a mance ba, wannan shine darasi na 24. Darasi na 24, masu irin wannan bugu shafi na 29. An gani ko? Darasi na 24. Har yanzu malam yana yi mana bayanin abubuwa da wato wannan tafiya mai manufar dawo da kujeran manzan Allah, ko? Ai akan ta muke ko? Ya za a yi mu samu shugabanci ma tukuna? Domin matuƙar ba mu kan shugabanci, to duk abin da muka dafa sai ya rushe, duk abin da muka kama ba za mu yi nasara ba. To yanzu ya za a yi a dawo da jagorancin? Ba mu ce dole sai yau ba, ba mu ce dole sai gobe ba, amma ya zama akwai hakan a zuciyarmu. To malam ya ce muna buƙatar abubuwa kamar haka. Muna buƙatar aƙida ingantatta wanda babu gauraye cikinta. Muna buƙatar fahimtar ma'anar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah da karatun da yake biye da ita. Muna da buƙata zuwa ga tarbiyya da za ta cire wannan aƙida daga magana kaɗai zuwa aiki. Kar ya zama mutum yana la ilaha illallahu kuma yana bautar wani Allah. Kenan kaga akwai ilahun wanda ba Allah ba kenan, ko ba haka ba? A juyar da abin ya koma aiki. Sannan ita wannan aƙida da muke so mu ɗora a kai, to dole dai sai mun haɗa da, wato sai mun dasa a cikin zukatanmu halaye na masu la ilaha illallahu. Da an fara ganinmu, a fara gamsuwa da halinmu kafin a gamsu da me abin da za mu faɗa. Ana ganewa? Kamar yadda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna tallan musulunci da ɗabi'unsu kafin su buɗe baki su yi magana. Kaga ko ai sun samu nasara, kamar yadda za mu ji nan ba. Sannan duk wanda yake so ya yi wannan tafiya, akwai buƙatar ya waye wayewa ta siyasa. Ana ganewa? Ya zama wayayye, ya samu wayewa ta fahimtar siyasa ta zamaninsa. Idan baka fahimci siyasar zamaninka ba, to ƙarshe ka iya zama ɗan dako, ɗan wahala. Ana ganewa? A wayi gari kai baka amfana ba, addinin ka bai amfana ba, kuma wahalar ka yi ta. Ana ganewa? Wahalar da muke wa siyasa, da za mu yi wa addini, malam, addinin zai ɗaga sama. Idan ya ɗaga shi ko yana da alkawarin ba zai bar mu a ƙasa ba sai ya ɗaga da mu. Ana ganewa? Ka je ka duba tarihin duk wani ɗan gwagwarmaya da ya sha wuya da, a yau ya yake ciki? Eh, ya yake ciki? So don haka wannan sai an lura da shi. Sannan mutum ya samu awo, duk mun karanta wannan ko? Awo, ka riƙa auna abubuwa, yaushe ya kamata ka shiga, yaushe ya kamata ka fita, yaushe ya kamata ka janye da sauransu. Za mu tashi wa min ajili mutatallibati hadhihi tarbiyya, ko nan ne ba? Saboda abubuwan da ita wannan tarbiyya take buƙata, tarbiyyar ba za ta kafu ba sai ta samu wasu abubuwa da take buƙata. Waɗannan abubuwa malam ya ce wahiya kathiratun wa shaqa, abubuwan suna da yawa kuma suna da wahala. Idan ana wannan magana, ka hango sahabban manzan Allah. Bilalu jansa ake a ƙasa kamar kare. Lokacin da ake jansa a ƙasa, kai ko yanzu ka tafi Saudiya da daddare ma kana jin ƙasa tana tiririn zafi bare da rana, saboda zafin ƙasa. A ce an tuɓe mutum riga wuraren azahar, ana masa bulala, ana zuba masa ruwa, ana jansa a ƙasa a wannan irin yashi mai tsananin zafi. To malam, kai ka san wannan ya wahala. Ana ganewa? Ka tuno irin su Khubaibu Ibnu Adi, Khubaibu sahabin manzan Allah, wanda aka yi watandansa da ransa, ana yankan namansa tsoka-tsoka. Haka aka ɗaure shi a sama ana yankansa tsoka-tsoka. Wannan fa ba wai labari ba ne kaɗai, abu ne waƙe da aka yi, banda wadda aka soka wa mashi a farji. Wannan waƙi'i ne, haka aka yi. Idan za mu yi ta ɗaukowa suna da yawa. Kenan wannan tarbiyya tana buƙatar lokacinka.
Tana buƙatar dukiyarka, tana buƙatar iliminka, tana buƙatar wayonka. Kai ko da sharri ka iya, ka taimaka mana da sharrin a taimaki musulunci. Na jin ba ku gane ba. A ce kai ba abin da ka iya sai sharri, to zo muna da buƙatar sharrin naka ya taimaka wa addini. Kaga ya koma me? Ya koma alkhairi. Na san ba ku manta da Nu'aimu dan Masa'udu ba, da aka yi wa Annabi yaƙin taron dangi. Ya ce, "Ya Rasulallahi, na musulunta, ba wanda ya san na musulunta. Wane gudunmuwa kake so in maka? Ka san ni mutum ne da na ƙware wajen ƙulle-ƙulle, to yau na zama naka. Eh, ƙwararre ne ni a sharri, na ƙware a ƙulle-ƙulle, kuma na musulunta ba a sani ba." Annabi ya gaya mai kalma biyu, a cikin kalma biyun ya gama tarbiyyantar da shi. Ya ce, "Khazzil anna in istada'ta. Wannan bala'in da muka shiga, ga munafukai tare da mu, ga Yahudawa sun karya alkawari, wasu a gabas, wasu a yamma, wasu a arewan mu, nan kuma ga arna sun yi taron dangi, ba mu da inda za mu shiga, ba mu da yadda za mu yi. Khazzil anna in istada'ta, yi ƙoƙarin ka ka wargaza wannan tafiya in kana iyawa." Sai Annabi ya bar shi anan. Ya duba ya ga ta ina zai fara. Ya je ya ce ma waɗancan, Ku ne 'yan gari. Idan aka yi wannan fada aka samu matsala, wa'yancan 'yan baƙi suka yi tafiyar su, aka bakku da wannan mutum, kun shiga uku. Don haka kar ku yadda a yi wannan fada sai kun karɓo manya-manyan su kamar guda 10 ku aje a nan, ta yadda ba za su gudu ba. Da ya koma wajen waɗancan sai ya ce, "To za a zo a ce ku ba da manyan ku, to kar ku yadda ku bada." Wannan ba sharri ba ne? Yanzu wannan sharrin bai mana amfani ba? Sai rigima ta kaure tsakaninsu. Yana daga cikin abin da ya rusa yakin. Amma kai sharrinka a masallaci, a malam tir da kai. Ana ganewa? In dai sharrinka a masallaci yake, to tir da kai. In kana maganar sharri, Annabi yana da waɗanda suka iya sharrin, suka kawo sharrin nasu aka taimaki musulunci da shi. Sun iya ƙulle-ƙullen kuma suka ƙulla inda ya kamata, kuma ƙullin ya ƙullu, aka wargaza kafirai. To kaji, ka je ka duba tarihi. To shine mala yake magana, ya ce don abubuwan da ita wannan tarbiyya take da bukata a wurinmu, wahiya kasiratun, abubuwan suna da yawa, wa shaƙa, kuma suna da wuya. Kuɗi ba wuyan badawa, lokaci ba wuyan badawa, ilimi ba wuyan bayarwa. Duk abin da za ka ba tarbiyya ai akwai wahala. Don kasancewa aikin da gaske ne, in za ka yi ka shiga, idan ba za ka yi ba fa dama baka ce za ka yi. Wahiya kasiratun wa shaƙa, suna da yawa. Wa khasatan fi ummatin kadat tansaliku min kulli muqawwimatil islami. Idan wancan lokacin da ake da imanin gaske ga irin wahalar da aka sha, to ina lokacin da al'umma ta riga ta susuce, wanda gab take da ta saɓe gaba ɗaya daga duk wani madogara da ƙarfin musulunci. Al'insilahu, menene insilah? Shine saɓa. Mala abin da yake gaya mana yanzu, matsayinmu al'umma ce wadda ta saɓe daga karantarwar musulunci. Idan maciji ya saɓe daga saɓarsa, ba ya riga ya fita kenan ba? Ana ganewa ai. To yau haka muka koma, karantarwar musuluncin nan mun saɓe daga cikinsa, mun fita, mu daban, musuluncin mu daban, kamar yadda maciji daban, saɓarsa daban. Yau haka muka koma. Idan waɗanda suke yi da gaske sun wahala kafin nasara, ina ga waɗanda ba da gaske suke yi ba? Mun fahimci magana shi? Yau saura wani ya ce ana zagin shi. Ba mu saɓe daga karantarwar musuluncin ba. Sai in rufe karatun nan in tambaye ka ayar da kake aiki da ita. A aje karatun a yi tambaya, wace aya kake aiki da ita? Sai dai ayar da ta ce ka yi aure ko ka ƙara aure, wannan kan dama ko ba a ce ba za ka yi, ko ba haka ba? Amma ayoyi waɗanda suka zo da dokoki wanda zuciyarmu ba ta so, ba ma aiki da su, mun aje su a gefe, kai ka ce ba mu aka aiko ma waɗannan ayoyin ba. Idan mun yi aiki, abu ne wanda yana tare da wata maslaha. Allah ya ba mu iko mu gyara. To malam yake cewa aikin yana da wahala, musamman kuma akan me? Musamman akan al'ummar da gab take kusan ta kusa fita daga duk karantarwar musulunci.
Kenan tun da haka ne, fala yanbaghi ta'ajjulu fi khatawatiha, bai dace a yi gaggawa ba. Yau kawai daga gama karatun nan kawai sai mu ce to jama'a, Allahu akbar, a zo a tafi jihadi. Ana ganewa? Wannan ba jihadi, ya koma intihari, suicide kuke ce ko? Eh? Yawwa, ƙuna bakin wake. Kawai a ce a zo a tafi jihadi, ba haka ba ne. Jihadi mataki ne da ke zuwa daga ƙarshe. Tabbas jihadi yana nan kuma gaskiya ne, kuma za a yi shi, kamar yadda mai muktasar yake cewa idan aka kawo mana hari, jihadi wajibi ne walau alal mar'ati, hatta akan ɗiya mace ta ɗauko muciya ta fito. Ba wai a ce an zo gari ana harbe ku ba, kowa ya watse. A'a, tun da yanzu an riga an riske mu a gida, watsewa ba ta hana mu mutu, domin lokacin da zaka gudu kana iya faɗawa maharban masu harbe ka. To gara ka fito ka yi ƙoƙarin ka, mace ma ta fito ce ƙoƙarinta. Amma kafin a kai wannan matakin, ai akwai wasu matakai. To waɗannan matakan da ake bi, mu yanzu su muke karatunsu. Idan mun samu nasara ba tare da faɗa ba, alhamdulillahi. Idan ya kai lokacin da sai mun kara addini kamar yadda Shehu Usmanu ya yi ɗan Fodiyo, ana ganewa, kamar yadda magabatan ƙwarai suka yi, shikenan za mu yi. Amma ba haka nan ba wani zai zo ce ku zo ku fito jihadi irin na 'yan Boko Haram. Wannan hauka ne. Ai kaga shugaban nasu dan ƙwaya ne misali, ko ba haka ba? Mutum yana shan ƙwaya yana zazzara idanu, ka san wannan ba musulunci yake ba. Kai ma ka sani, kai da kaga Shekau kaga dan ƙwaya, ko ba haka ba? Bai kama da malamin addini ba, dan ƙwaya sak. To kaji, don haka bai dace a gaggawa ba a wajen tafiya. Wala yanbaghi ta'jilu fi idkhalil jamahiri fi da'wati ala nitaqil wasi'i. Haka ne ko? Bai dace a shigar da gama gari ba, mutanen gari a cikin da'awa a yanayin faɗinta. Ana ganewa? Ai ta ɗebo mutane ana shigar da su cikin tafiyar, ai ta ɗebo mutane ba tare da an yi shiri ba. Ana ganewa yi? Da'awar tana nan ana yi, tafiyar tana nan ana yi. Idan ka ɗebo jama'a ka shigo da su cikin da'awarka, kana tafiya da su a ƙungiyarka, kai ma baka san su nawa ba ne, ko ba haka ba? Kamar yanzu a tambaye ka a unguwarka, a ce maka iya 'yan izala nawa ka sani a unguwa? Nake tambaya ba a ƙasa ba, tambaya ce nake. Eh, ni dai ban san na unguwata ba yawan 'yan izala. Bari in fara da kaina tun da laifi ne. Kai ka san yawan 'yan izala unguwarka? Eh, kaga yau idan wani zai zama ɗan izala, zaka hana shi? Ƙaro shi zaka yi ko? Abinda malai yake magana, kar ku yi ta shigo da mutane, ai ta shigo da mutane ba tare da an kai inda ake so a yi wani abu ba. An fahimta ai? Sai dai duk wanda yake so ya saurari wa'azi ya bi tafiya a tafi wannan, amma asalin tafiyar waɗanda ake kullawa da su ana kwancewa da su, to ba kowa ya kamata ba. Ana ganewa? Idan kowa yana cikin wanda za a kulla da shi, kowa yana cikin wanda za a kwance da shi, to abubuwan zai gagare mu. Sai a waye gari kai karan kanka baka san dawa dawa kake shugabanta ba, ko ba haka ba? Baka san dawa dawa ke cikin tafiyarka ba, baka san dawa dawa ke ƙarƙashin ka ba. Kawai tafiya dai ake yi. Yanzu aka tambaye ka, abin da za ka faɗa kenan, tafiya kawai ake yi. Baka da wani fayil, baka da wata rijista, baka da wani ID card, baka da wani abu da ke nuna wane nawa ne. Kaga ko wannan yana daga cikin abin da ya wajaba: yawan masallatanku, yawan makarantanku, abin da makarantunku, yawan masu wa'azinku, da waye da waye membanku. Kamata ya duk wanda ke cikin tafiya ko ya rijista, ku san da shi da adireshin shi da abin da database kuke cewa ko komi na a samu na bayanansa. Me amfanin wannan? Radda muka tashi muna son yin wani abu na naira miliyan 10, kawai cewa za mu yi kowa ya kawo kaza kaza. Ana ganewa ai? Misali, sai mu sa rai rabi za su biya, rabi ba za su biya ba. Jama'a muna fahimta? Amma a ce ana tafiya kawai, idan kai irin wannan tsarin to abubuwa za su yi maka kyau. Idan baka irin wannan tsarin ba, to za ka yi ta tafiya, kai ma karan kanka ka san ba daidai kake tafiya ba. Na ji maganar da ba a gane ta ba. Eh, ka san ba daidai ake tafiya ba. Addini ne kawai haka. Yanzu a siyasa ba ana ba da membership card ba na PDP ko na APC? Me amfanin membership card?
Don a gane yawan membobi, haka ne, masu tafiya da wannan jam'iyya. Yanzu 'yan siyasa su ne za su fi mu hankali, ko ce suka fi mu, ko ba haka ba? Eh, tun da ai gashi sun yi, mu zai gagare mu ne? Shi karan kansa membership card din da ID card din hanya ce da za mu samu kuɗi. Kuma mu ce kowa ya biya 500 a mai membership card na ƙungiyar Izala. Wato ban so ina kiran sunan mu dan karatun bai tsaya kan mu kaɗai ba, shamilin karatu ne yauwa. Saboda mai na Bahaushe, kifi na ganin ka. Tunda suna ganin mu, to na abin sai mun yi haka, tunda ku kun gane. Ana fahimta? Kaga kenan akwai buƙatar mu koma mu kalli tsari. Kuma wannan tsarin muna iya fara shi a unguwarmu. A yau ka ce duk wanda yake tare da ƙungiyar Izala ya zo, za a yi mashi membership card. Malam, sai ka sha mamaki abin da za ka samu na kuɗin shiga. Kuma sannan ka sama wa kanka tsari. Idan mutum ya mutu mun sani, mun samu ƙarin mutum mun sani. Ana ganewa? Malam yake cewa bai dace a yi ta shigo, a yi gaggawa ana shigo da mutane cikin tafiya ba, wato a faɗaɗa al'amarin, ƙabala an ya tayassara al'adadul kafi min du'at, ba tare da an samu malamai, wato adadin malaman da ake buƙata ba. Kar a wayi gari malamanku sun wa mabiyan kaɗan. Na jin ba gane ba. Kafin a samu adadul kafi mina du'at, waɗanda za su yi aikin isar da saƙon ba su ba ne du'at ɗin, ba su ne masu wa'azin ba. To sai aka ce misali yanzu kuna da mutum 10,000 a cikin tafiyarku, malami biyar ko malami 10, yaya? Eh? Kuma ana son a zauna da mutanen nan fiska da fiska, a bayyana musu musuluncin nan su yadda, a nuna musu cewa tafiyan nan fa ana iya rasa rai, tafiyan nan ana iya rasa dukiya, tafiyan nan ana iya rasa kaza. Shin kuna ganewa? A zauna da mutanen nan. To ko kaga inda awa ai sun yi kaɗan. Wato kar a samu mabiya su zama ninkin ba ninkin masu kira. Ashe kenan wannan zai gwada maka ana buƙatar daga cikin aikin mu rinka producing malamai, mu rinka yi haifar da malamai. Kenan dole mu rinka train da trainee kuke cewa ko? Yau akwai abin da kuke faɗa yau na yaran naku, wato a koyar da masu koyarwa. Ana ganewa? A duba haziƙai, a ɗauke su a kai su siyo karatu, ko a ware su a ba su karatu. Sai a ce to yanzu mun wayar da ko mun samar da masu da'awa guda 50. Sai a ce to wane da wane, eh, an baka mutane kaza, ka kula da karantar da su. Wane da wane, an baka mutane kaza, ka kula da karantar da su. Shin jama'a, ko muna ganewa? A samar da wannan tsarin mana. Wannan taimakon mu fa ake, ana gaya mana ilimin da kamata ya sai mun je mun biya kuɗi a ba mu, amma gashi ana ba mu mai kyauta, domin ana haska mana yanda al'amura za su yi kyau. So don haka mala yake cewa bai dace a gaggawa ba a faɗaɗa al'amura, a shigo da mutane tuli cikin tafiya, ƙabala an ya tayassara al'adadul kafi, kafin a samu adadin da ake buƙata isasshe, minar du'ati wal murabbin, haka ne ko, na masu da'awa da masu tarbiyya, allazina, haka ne ko, tarabbauhum anfusahum alal manhaji sahihi, wanda su kansu masu tarbiyyan sun samu tarbiyya akan tsari ingantacce. Idan aka ce waɗanda suka fahimta kuma suna shirye su kira wasu, su 20 ne kawai, kaga su kansu tarabbau alal manhaji sahihi. To yanzu ya za a yi su ɗin su karantar da saura? To idan aka samu sauran da za a karantar sun yi masu yawa, to sai a wayi gari in dambu ya yawa baya jin mai. Misalin da zan yi maka shine, duk wanda ya san makarantar gwamnati a nan Abuja, ka je makarantar gwamnati, za ka iya ganin aji ɗaya da yaro 150. Eh, duk ƙwarewan malami ba zai iya karantar da su ba. Daga cikin advantages na makarantun kuɗi, akwai ajin da za ka ga yaro biyar ne kadai. Yanzu ya za a yi ka kasa control ɗinsu? Ai za ka iya su baka hankali. Amma yaron da ya fi yaro 150, da yara sun yi ihu can suna dambe sun kace mai ka ruga da gudu, kafin ka dawo nan an ɗauka. Haka za a tashi ba a yi karatun ba. Wani ma ana maganar baya ji.
Wani yana da benci, wani ya turo wani ƙasa kan benci. Ana ganewa? To idan su malaman da ake so sun samu tarbiyyar da ake buƙata, to kar a ɗebo mutanen da sun yi wa malaman yawa. Ina son a fahimci maganar malam. Duk yadda ake so a yi tarbiyya, idan aka yi wa malaman yawa, to ba za a samu abin da ake so ba. Yanzu yadda masallacin da ya cika tankam, ana ganewa? Kaga a tafiyar da ake so an yi yawa. Wannan jin wa'azin kowa zai iya zuwa ya ji, domin jin wa'azi ne. Amma in aka tashi za a yi aikin, a tasa wane gaba shi karan kansa, a tabbatar ya gane, wane ya ginu, ya fahimci inda aka fito da inda za a. Yanzu an samu nawa? Ɗaya. Sannan a tasa na biyu gaba. To wannan kana buƙata a baka mutum biyar zuwa mutum 10, ka zauna kai musu karatu, kai musu jarabawa ta baki da ta rubutu, ka tabbatar sun gane. Ana fahimtar wannan? Idan suka kai matakin da kai kake so su kai, sai ka ɗebo su ka kawo su uwar ƙungiya, ka ce, ya shugaba, mutanen nan 20 ko 10 da ka bani cewa su gane, to a fahimta ta sun gane, amma ina so a gwada su a tabbatar sun gane, sai a bani wasu. Ana ganewa? Sai a bincike su, a jinjina nauyinsu, sai a ce eh, waɗannan sun gane, sai a baka wasu. A lokacin da za a ɗebi waɗannan da suka gane su kuma su 20 ko 10, sai kowa a sama mai mutum goma goma ko 20, shi ma a sa ya ganar da su. Na ce ba a gane magana da ba. Yanzu kaga idan muka tafi a haka, duk maganar da ta taso muna iya yin magana da yare. Wani yana zaune a gurin yana jin yaren, bai san me muka faɗi ba. Sai mu yi mitin a nan gurin, mu tashi, sai mu ba da shi, sai ya kalli wannan, ya kalli wannan. Ai kaga irin wannan fahimtar da irin wannan tarbiyyar, manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi mitin da mutum 70 a Makka. Mutum 70 da daddare, ba a san an yi mitin ɗin ba. 70 da wani abu mutanen Madina. An faɗi inda za a haɗu. Idan ka tashi bacci tsakar dare, ba agogo ba ne kawai auna tsakar dare za ka yi. An ce mun tasafin layil, tsakar dare. To da ka tashi kawai sai ka nufi gurin, kar ka tashi na kusa da kai, kar garin ta da shi wani ya ji, saboda tsaro. Da ka tashi kai sai ka nufi wurin. In ya tashi ya zo, in bai tashi ba da safe ka ba shi labari. Malam, yanzu ka ce za a yi taro a masallacin nan ƙarfe 1 dare, ina mai tabbatar maka wanda baka gayyata ba sai ka gan shi. Ya saboda ai yanzu kafin a ce an kai 10n dare, labarin ya fita daga nan Garki ya shiga wani garki. Ya a yau za a yi wani mitin na tsakar dare, sai ya kai ga security cewa za a yi mitin kaza. Eh, to wani ma in ya tashi cewa za a kai wa arna hari. Mutanenmu kenan. Ya ko ba haka ba? To kaga kenan wanda ke gwada maka waɗanda za ka yi mitin da su ba su cancanta su halarci mitin ɗin ba, don ba su da tarbiyya. Yanzu abin da suka cancanta shine a riƙa ɗiba 10 zuwa 20 a zauna a tarbiyyantar da su. Daga cikin tarbiyya nan gaba za mu karanta, akwai wa mutum sirri. Maganar da ka sani, ko babanka kaka gaya mai, ko mamanka kaka gaya mata, ko matarka kaka gaya masa. Ana ganewa? Akwai mutanen da suke ɓoye makami sai radda yaƙi ya tashi. Bari kan yi wata magana nan. Sai aikin makamin ya tashi, matarsa za ta san ya aje makami kuma ya aje a ɗakin. Amma ran da aikin abin ya taso, sai ta ga ya daki bango, ashe bangon langa-langa ne. Da ya daki bangon, bangon ya ɓurme, sai ya zaro wata ajiya, sai kawai a ji an fara aiki. Ana ganewa? Domin in ya gaya mata an samu matsala. Ce zan gaya miki sirri ne fa, ta ɓaci, sirri ne fa. Ita ma ta gaya wa ƙawarta ta ce mijina ya yi kaza, amma ya ce mun sirri ne, ke ma fa kake faɗa, kada ki faɗi. Eh, kenan akwai buƙatar, shi yasa kake gani matanmu ba su tare da mu a da'awa kamar yadda 'yan Shi'a suke tare da matansu. Mace 'yar Shi'a za ta riƙa bi gida-gida tana jan mutane. Idan da 'yar Shi'a za ta yi ƙawa da matarka, wata ran sai dai ka ji an harba matarka a wajen muzahara, ta janye ta. Matar ba ta tare da kai, da su take tare.
Amma mu Ahlus sunna fa, kana wa'azi matarka tana kada a saurare ka, ka cika tsanani. Ko ba haka ba? Kar ku ɗauka wai wannan wa'azin da muke zama muna yi wai matan mu tare suke da mu. Wasu ma gaba ɗaya ba su yarda da mu ko ba su fahimce mu ba. An fahimta ai? Na farko dai ba lalle ba ne ya zama ta yi karatu irin mustawan da ka kai, ba lalle ba ne ya zama ta gurzu yadda ka gurzu. Ana fahimtar wannan? Abin da za ta gani kai mutum ne mai tsanani, dan nan waje ma za a sai an rufe fuska. Allahu akbar. Ƙarshe taimaka misali da matar malaminka, ta ce to kaga malam wani ba malaminka ba ne, ya fi ka ilimi, amma matansa ko niƙabi ba su sawa, amma kai kai, ko ba haka ba? Kaga yanzu an riga an rusa ka. Malam ya rusa kansa kuma ya rusa ka. Yanzu matar malam ita ce ayarta, ita ce hadisinta. Ita yanzu ba da hadisi take awo ba, da wa take awo? Da matan malam. Kuma da gaske malamin ka din ne, da gaske ya fi ka ilimi. To sai yaya? Kuma ya ce ba dole sai an yi kaza ba. Iko sai Allah. Malam, tafiyar nan in za a yi tafi sai an tafi tare. Eh, abin da ba a da shi a cikin tafiya, wai ana gyara mana abin da zai taimake mu, wani yana ganin zagin mu ake. Ba zagin mu ake ba wallahi jama'a, so ake mu fahimci matsalar. A gwada wannan misalin a nan Garki. Ina muku wannan kalubalanta. Ku yi ƙoƙari ku gano 'yan izala wanda suka yadda da izala da tafiyar ta mutum nawa ne. Sanin adadi ya ciyaman, a san adadi, a yi ƙoƙari a sani adadi, ko da abin nan ne ba wai ala waje dukka ba, wanda ma ya yadda a sashi, mazanmu da matanmu mu nawa ne da 'ya'yanmu. Wannan abu ne muhimmi. Ana ganewa ai? Sanin mu nawa ne kadai sai ya ɗaga mu daga wani mataki ya kai mu wani mataki. Bare kuma mu ce mun yadda za mu yi aiki a yawan mu, malam, za mu sha mamaki. Amma in muka ci gaba da tafiya a wargaje, ka kira shugaban izala ka ce 'yan izala nawa ne a nan, ya ce bai sani ba. Ka matsa unguwar gaba ka ce shugaban karamar hukuma, 'yan izala nawa ne a karamar hukuma ka, bai sani ba. Kai wani ka ce mai masallacin izala nawa ne karamar hukuma ka, bai sani ba. Mai wa'azi nawa ne ƙarƙashin ka, bai sani ba. Alaramma nawa ne ƙarƙashin ka, bai sani ba. Ana ganewa ai? To kaga ban sani ba, ban sani ba ɗin nan, to kai da baka san komi ba a haka tafiya kawai kake yi, to malam, batun ka yi aiki ya bai taso ba. Eh, don Allah, wata rana ka san dan shi'a, kana da aboki, ka yi fira da shi, ka ce mishi ku 'yan shi'a nawa ne a unguwan nan? Idan yau wani ya karɓi shi'a, sun san da shi, duk abin da ake wa ɗan uwa za a yi mashi, a sa shi a ciki. Eh, to kuma kana so ka ce a nan mu ne kan daidai, su ne kan kuskure? A daidai nan gurin su ke daidai, mu ke kan kuskure. Eh, a daidai nan gurin wajen kiyaye abin da ya kamata.